Kotun Ƙolin Indiya ta bayar da umarnin a kwashe dukkanin karnukan da ke gararamba a sassan ƙasar tare da samar musu matsuguni na dindindin a cikin makonni 8 masu zuwa, bayan rahotannin da ke cewa an samu ƙaruwar masu kamuwa da cutukan da ke da nasaba da cizon mahaukacin kare, musamman a tsakanin yara. A watan Afrilu ne gwamnati ta sanar cewa kusan mutum 430,000 suka kamu da cutuka masu nasaba da cizon mahaukacin kare a faɗin ƙasar, wanda hakan ya nuna cewa cutar na ƙaruwa idan aka kwatanta da mutum miliyan 3.7 da suka harbu da dangogin cutukan a shekarar 2024. An yi kiyasin cewa Indiya na da karnuka miliyan 52.500 da ke gararamba a kan titi, inda miliyan 8 ne kacal ke da matsuguni. Rahotanni daga kafafen yada labarai na cikin gida sun nuna cewa a Delhi kaɗai karnuka miliyan 1 ne ke gararamba a kan titi. Kotun Ƙolin Indiya dai ta ɗauki matakin ne bayan wasu rahotanni da kafafen yada labarai na cikin gida suka bayar na cewa karnukan da ke rayuwa ba tare da kulawar kowa ba su ne ke cizon ƙananan yara, al'amarin da ke haifar musu da cutuka masu alaƙa da cizon mahaukacin kare, a wasu wuraren ma har ta kai ga rasa rai. To sai dai matakin ya janyo suka daga masu rajin kare hakkin dabbobi, domin suna ganin wannan wani yunkuri ne na shafe karnukan da ke Indiya daga doron ƙasa. Maimakon hakan, suka ce kamata ya yi a yi musu allurar rigakafi da kuma amfani da kimiyya wajen hana su haihuwa idan har ana son shawo kan wannan matsala, ba wai cusguna musu ba.